Da mutum 100, inda ɗaya ya faɗa kusa da wata muhimmiyar cibiyar nukiliya ta Isra'ilar. Shugaba Trump ya yi barazanar tarwatsa gaba ɗayan tashoshin samar da lantarki na Iran idan har gwamnatin ƙasar ta ƙi ta buɗe mashigar Hormuz cikin sa'a 48. Gwamnatin Najeriya ta bullo da wani tsari na koyar da ɗaliban makarantun tsangaya harshen Larabci maimakon karatun Alƙur'ani zalla. Ko me yasa?
In ka kawo masa fassarar da ba daidai ba ce, don kana so ka koya shiga ƙungiyar ka koya shiga wani abin da zai cuci ƙasar nan, zai ce Allah gafarta malam, wannan fassarar ta kafa ta yi daidai da harshen Larabci saboda ni ma yanzu ina ci.
Har wayo a Najeriya, bayanai na ƙara fitowa fili kan yadda wasu 'yan bindiga suka sace sakataren ƙaramar hukumar Kibiya a jihar Kano.
Akwai yaransa da yake kwana a ɗakin waje, suka buga mai ƙofa ya fito, inda kai tsaye suka sa masa wuka a wuya, suka ce je ya gaya mahaifinsa cewa cikinsa yana ciwo. Suka samu damar buɗewa, yana buɗewa suka danna suka shiga.
Akwai karatun labarin gasar hikayata ta BBC. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Makamai masu linzami na Iran sun fada kan wasu garuruwa biyu na kudancin Isra'ila da suka raunata sama da mutum 100. Jami'an lafiya sun ce mutum akalla 70 ne suka ji rauni lokacin da makaman na Iran suka fada garin Arad, inda suka yi lahani sosai ga gine-gine. An aika da jiragen sama masu saukar ungulu domin taimaka waɗanda harin ya ritsa da su. Sa'o'i kafin wannan, wani makamin mai linzami ya fada kan wani gida a garin Dimona na kudancin Isra'ila kusa da wata muhimmiyar cibiyar nazarin nukiliya, inda ya jikata sama da mutum 30. Rundunar sojin Isra'ila na bincike kan yadda garkuwa ba ta tare ko kuma ba a kakkaɓo makaman ba. Tashar talabijin ta Iran ta ce harin na Dimona martani ne na harin da aka kai wa tashar ta nukiliya ta Natanz. Shugaba Trump ya yi barazanar tarwatsa gaba ɗayan tashoshin samar da lantarki na Iran idan har gwamnatin ƙasar bata buɗe mashigar Hormuz ba cikin sa'a 48.
The Strait of Hormuz is one of the world's most important.
Wakilin BBC ya ce mashigar Hormuz na ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya muhimmanci na jigilar mai a duniya, kuma duk wani mataki na rufe ta na haifar da illa sosai ga tattalin arzikin duniya. Wannan dai ba shine karan farko da Trump ke barazanar kai hari kan tashoshin samar da makamashi na Iran ba. A ranar Alhamis ya ce Amurka za ta tarwatsa tashar samar da iskar gas ta South Pars. Iran ɗin dai ta mayar da martani da cewa muddin aka kai wa kayayyakinta na makamashi hari, to ba makawa ita ma za ta mayar da martani ta hanyar kai hari akan dukkanin wasu kayayyakin samar da makamashi na Amurka da ke yankin. Hukumomin Saudiya sun umarci babban jami'in soji na ofishin jakadancin Iran da wasu ma'aikatan ofishin huɗu da ke Saudiyar da su fice daga ƙasar cikin sa'a 24 bayan da ta ayyana su a matsayin waɗanda ba ta maraba da su. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Saudiyar ta fitar, ta ce ci gaba da hare-haren da Iran ke kaiwa a kan ƙasar na nuni da faɗaɗa yaƙin, kuma zai tasiri sosai akan dangantakar Iran ɗin da makwabtanta. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce wani hari da aka kai kan wani asibiti a jihar East Darfur ta Sudan ya hallaka akalla mutum 64 da suka hada da yara tare da jikkata wajen 90. Da yake bayani kan daga irin kalaman da ma'aikatan asibiti da marasa lafiya suka yi masa, shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce harin da aka kai shekaran jiya Juma'a akan asibitin koyarwa na Aldin ya sa an daina aiki a asibitin. Ƙungiyar RSF ta zargi rundunar sojin ƙasar ta Sudan da amfani da jirgin sama mara matuƙi ƙirar Turkiyya wajen kai harin. Sai dai a nata martanin, ita ma rundunar sojin ta Sudan ta yi watsi da zargin, inda ta ce RSF ɗin ce ta kai harin. Cuba ta sake fada yanayi na katsewar wutar lantarki karo na biyu a cikin ƙasa da mako ɗaya a ƙasar baki ɗaya, yayin da tashoshin samar da lantarki na tsibirin ke fama da ƙarancin mai a sanadiyar takunkumin hana shigar da mai da gwamnatin Trump ta sanya wa ƙasar.
The latest national power cut comes just as a coalition of international.
Wakilin BBC ya ce matsalar katsewar wutar lantarkin ta baya-bayan nan ta faru ne a yayin da masu bayar da kayan agaji na ƙasashen duniya 'yan gurguzu ke isa babban birnin ƙasar Havana domin nuna goyon bayansu ga gwamnatin ta Cuba, inda suke zuwa da kayan agaji da suka hada da farantin samar da wutar lantarki daga hasken rana da kayan abinci da kuma magunguna. Rahotanni na cewa Donald Trump na son kawar da shugaban ƙasar ta Cuba ne Miguel Diaz-Canel a matsayin sharaɗi na kawo ƙarshen takunkumin da ya sanya na hana shigar mata da mai. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Iran ta kai hare-haren makamai masu linzami a garuruwan Arad da Dimona da ke kudancin Isra'ila inda suka jikata akalla mutum 100. Dimona dai yana kusa da wata muhimmiyar cibiyar makaman nukiliya ta Isra'ila. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna gudanar da binciken dalilin da ya sa ba a kakkaɓo makaman na Iran ba. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Hukumar Makamashi ta Duniya ta nemi kai zuciya nesa bayan da Isra'ila ta ce Iran ta kai hari cibiyar nukiliyar ta a Dimona. Jami'an agajin gaggawa sun ce harin ya shafi ginin kuma ɓarnar da aka yi na da girma. An yi imanin cewa wurin da Isra'ila ke kira cibiyar binciken nukiliyar ta da Iran ta kai wa hari yana ɗauke ne da makamin nukiliya. Iran ta ce harin martani ne ga harin da Isra'ila ta kai a ɗaya daga cikin cibiyar nukiliyar ta a Natanz. Iran kuma ta sake ce sama da mutum 70 suka jikkata. Duniya ta nemi kai zuciya nesa bayan da Isra'ila ta ce Iran ta kai hari cibiyar nukiliyar ta a Dimona. Jami'an agajin gaggawa sun ce harin ya shafi ginin kuma ɓarnar da aka yi na da girma. An yi imanin cewa wurin da Isra'ila ke kira cibiyar binciken nukiliyar ta da Iran ta kai wa hari yana ɗauke ne da makamin nukiliya. Iran ta ce harin martani ne ga harin da Isra'ila ta kai a ɗaya daga cikin cibiyoyin nukiliyar ta a Natanz. Iran kuma ta sake kai hari a garin Arad. Kuma jami'an lafiya na Isra'ila sun ce sama da mutum 70 suka jikkata a harin tare da lalata gidaje da dama. A Dimona kuma sama da mutum 30 ne suka jikkata a hare-haren na Iran. Isra'ila dai ta ce za ta yi binciken dalilin da ya sa har aka kasa harbo makaman da Iran ta yi amfani da su, tare da gargaɗin cewa za ta ci gaba da kaiwa Iran hari.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To sai kuma Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta fito da wani tsari na koyar da ɗaliban makarantun tsangaya harshen Larabci gangariya a maimakon karatun Alƙur'ani zalla. Ta ce hakan dai wani ɓangare ne na yaƙi da tsatsauran ra'ayi da ake samu daga yadda wasu ke fassara ayoyin Alƙur'ani ba daidai ba. Hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta ƙasar wadda za ta aiwatar da shirin ta ce hakan zai taimaka musu wajen fahimtar Alƙur'ani da kyau tare da gano karkatacciyar fassara idan sun ji ta. Dr. Muhammad Sani Idris shine shugaban hukumar, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Muka ce ya kamata mu koya musu ma larabci don su fahimci ƙur'ani nan. Ƙur'ani in kana karanta shi da kai yake magana. To hatsarin da zaka samu shine idan baka fahimtar abin da kake karanta, wani zai iya zuwa ya maka fassara. Kuma ga fassarori nan yanzu sun yi yawa, san rai ya shiga ciki. To saboda haka yaron nan mu bashi abin da ake cewa masa da turanci linguistical immunity, wato fahimta na yare da zai sa shi in ka kawo masa fassarar da ba daidai ba ce, don kana so ka koya shiga ƙungiyar ka, koya shiga wani abin da zai cuci ƙasar nan, zai ce Allah gafarta malam, wannan fassara ta kafa ta daidai da harshen larabci ba, saboda ni ma yanzu ina ci. Mun ɗauki data na makarantu kamar 1,800. Shi ma muna so mu yi shi kowane almajiri. Amma cikin al'amarin da ya kamata mutane su sani shi harkar almajirci ba harka ce tamu ta Najeriya kawai ba. Duk almajiri in ka samu guda huɗu, to guda ɗaya ba ɗan Najeriya ba. Ko wani lokaci ma in ka samu guda uku, to guda ɗaya ba ɗan Najeriya ba ne. Ɗaya wani daga Nijar yake, wani daga Kamaru, wani daga Chadi. Duk waɗannan ƙasashen da suke kewaye da mu suna aiko 'ya'yansu almajirci zuwa Najeriya. To saboda haka shi yasa muka fahimci cewa wato ba aiki ne da ya kamata mu yi shi mu kaɗai a nan Najeriya ba a matsayinmu na kwamishinan almajiri. Aiki ne da ya kamata mu yi tare da taimakon waɗannan ƙasashen da suke makwabtaka da mu. Shi ne wannan ya wajabta mun ma a shekarar da ta fice na je taron gwamnonin a tafkin Chadi, aka bani dama na yi magana da waɗannan mutane na waɗannan ƙasashen cewa akwai haɗaka da ya kamata mu yi, akwai kuma canje-canje na bayanai.
Da ya kamata mu ringa samu tsakaninmu da juna saboda mu san almajiranku nawa ne a wajenmu, almajiranmu kuma nawa ne a wajenku.
To amma babbar buƙatar almajiri za a iya cewa ita ce ta abinci. Idan ciki ba nauyi, duk wani karatu da za ka faɗa masa ba zai watakila fahimce ka ba. Akwai wasu matakai na wadata makarantun tsangaya da abinci da watakila hukuma ko gwamnati ke da shirin ɗauka a ƙarƙashin wannan sabon tsarin?
Eh wallahi, kaga yanzu da azumin nan ya zo, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa ya ba da shawara wa shugaban ƙasa cewa cikin rabo da ake taimakawa ya kamata a ware wani kaso na musamman ga almajiran nan da kuma malamansu. Kuma shi shugaban ƙasa dama, kamar yadda na gaya maka, al'amarin almajiran nan gaskiya ya dame shi. Da je ce to shikenan, a matsayin soman taɓi kowace jiha yanzu a bata tirela. Al'amarin ciyarwa dole mutane da yawa sai su shigo ciki, amma kaga gwamnati ta nuna kyakkyawan ƙudiri cewa aƙalla a azumin nan da wannan lokacin sallah a faranta musu rai.
Don haka yanzu duk an raba masu makarantun tsangayar waɗannan buhuhuwan na shinkafa?
Dukka wanda Allah ya sa yana da rabo a ciki. An aka ce buhu 600, ala misali an kai Kano buhu 600, kai ka san wanda yake da rabo a ciki zai samu.
Dr. Muhammad Sani Idris, shugaban hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya kenan. To har yau dai a Najeriya bayanai na ƙara fitowa fili kan yadda wasu 'yan bindiga suka kai hari kan gidan sakataren ƙaramar hukumar Kibiya da ke jihar Kano tare da sace shi. Shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Sabo Yusuf Usman ya shaida BBC cewa lamarin ya faru ne shekaran jiya Juma'a da daddare a gidan sakataren da ke garin Dinya. Wani dai wannan dai wata manuniya ce ga yadda wato sannu a hankali garkuwa da mutane ke neman zama jiki a jihar ta Kano, wadda a baya ake wa kallon tudun mun tsira daga wannan matsalar. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Abdullahi Bello Diginza.
To da farko muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hari ya faru ne a daren ranar Juma'a misalin ƙarfe 1 na dare, inda wannan mahara suka shiga gidan sakataren mulki na karamar hukumar Kibiya. Suka yunkurin shiga amma ba su samu sararin shiga ba, inda suka akwai yaransa da yake kwana a ɗakin waje, suka buga mai ƙofa ya fito, inda kai tsaye suka sa masa wuka a wuya suka ce je ya gaya mahaifinsa cewa cikinsa yana ciwo. Haka kuma ya je buga mahaifinsa ƙofa cewa cikinsa yana ciwo, inda suka samu damar buɗewa, yana buɗewa suka danna suka shiga, suka fito da shi, da shi da yaron suka fito da su. Bayan sun fito da su suka zo akwai wata gada.